Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Sunan da shi ya sawa kan shi mai ɗan gwamna.
Tun da muna gefe muna kallon ku. Baba ya nuna min alat ɗin naira miliyan 3 da ya tura masa. Kun ga abin Allah, har mun fara cin riba daga haɗuwa. Nan gaba kuma ba mu san wace irin damfara mu ma za mu mai ba. Yanzu kun ga mun ci riban naira miliyan 1.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki, ban ɗauka fa yana suna haka ba.
Allah dai ya sa baki kamu da san gayan nan ba. Dan in dai kin kamu da san shi da gaske, to ko kin bata mana plan.
God forbid, har abada ba zan taɓa san shi ba. Ku nake kallo, saboda ku nake wa aiki, duk abin da kuka sani a shirye nake da in yi shi.
To, yanzu dai duk ba wannan ba. Mai shiga ciki daman mun ce da baba idan muka gama ya mana aiki mai kyau zan ɗauki naira 50,000 na bashi. Kuɗin aikin da ya yi saboda kin ga ai yayi aiki mai kyau.
Gaskiya ya aiki sosai. Daman kin ce muna kama, idan mutane suka gani ba za su sha ba babana ba ne ba.
Ke dalla gafara, daga cewa kuna kama shine zaki ce wannan tsohon alakwankwan din zaki ce mahaifinki ne? Baki da hankali? Sha sha sha. Lala kuma je. Kun saka baki kuna kallo na ba dole in leƙa ba, matsiyaci ne zai iya dawa izo i same mu anan.
Dan wahala, ku je kar ya dawo.
Talaka.
Musti, wannan ba gayan nan ne da ya linke ni ba kwanaki?
Wallahi shine makarici ne wallahi, makaricin banza ne wannan, barin gaya miki gaskiya.
Amma fa ya canza a yanda na san shi. Kalli fa motar da ya zo da ita, gayan nan akwai kuɗi a hannunsa.
Ke ba wani kuɗi a gurinsa. Duk bula ce, ƙarya banza ce. Idan za ki fita daga harkarsa ki fita daga harkarsa, in kuma kinki idan kika riƙe shi to ki riƙe jelar kurciya, yanzu zai tumɓuke.
Gaskiya Musti baka san kuɗi ba. Akwai kuɗi a hannun gayan nan, ya canza daga yanda ka san shi. Kalle shi fa.
DJ, ka ɗan samo mana wani abun man da za mu ɗan kurɓa. Ka san fa ni ba na zama fa sai na ci fa.
Ka dalla malam yau mutane shiru da Allah ba gidaje gara magi. Kai yanzu a misali yanzu odar da zaka yi ta abinci ma sai na maka abinda na kasafta na ba kowa hakkinsa, na ba kuɗinka. Ba na sallame ka ba, kai ma kana da kuɗin nan, duk abin da za a yi kai da kuɗinka.
Haka dan ɗan da ka san gaske. To ni ma ka san ina da kuɗin da ko?
Ba kana da kuɗin kai wata magana? Ba na san irin wannan ka sa wani bakin gila sai ka ce makaho.
Kai da Allah, da Allah. Ha, haka wanda mutane da su.
Kai dai ka sani. Ka sa wani bakin gila sai ka ce makaho.
Musti, kar ka manta fa har gidan su gayan nan muka je muka yi wa babar sa rashin mutunci, kar fa a samu matsala gidan wasu muka je muka yi musu rashin mutunci.
Kin ga, kafin mu je gidan nan sai da na tabbatar nan ne gidansu. Na yi kyakkyawan bincike sannan na jaki muka je gidan nan fa. Gidansu ne fa.
Gaskiya an samu matsala. Gaskiya ya kamata in je in samu gayan nan in tabbatar da cewa nan gidansu ne ko ba gidansu ba ne.
Ki je ki same shi, amma ni fa ba zan je ba.
Gaskiya jira ni ina zuwa.
Shine magana gaskiya.
Barka da hutawa.
Yau barka dai. A lafiya?
Ni ce Amal.
Amal, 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 Amal. Amma a ina na san ki?
Ka manta ni ce wacce muka haɗu da kai a wajen cin abinci last month da ya wuce, har ka ce min kai ɗan gwamna ne, daga baya kuma.
Naji, daga baya sai aka yi yaya?
Eh, daga baya gaskiya duk abin da ka faɗa min na ɗauka ba gaskiya ba ne.
To amma tunda kina ɗauka na maƙaryaci, yanzu me yasa zaki zo wajena?
Na zo ne in baka haƙuri, na ɗauka cewa kai ba ɗan gwamna ba ne. Kawai na ga cewar irin motocin da kake hawa na alfarma ne.
Kinga, da Allah dakata. Na samu labari kin je gidan wasu talakawa a cikin talakawan ƴan uwanmu kin yi cin mutunci. Kenan kina nufin kin ɗauka can ne gidanmu?
Dan Allah ka yi haƙuri, Your Excellency. Na yi bincike ne aka tabbatar min da cewa nan gidanku ne. Amma yanzu na fahimci cewar duk abubuwan da aka faɗa min ba gaskiya ba ne. Amma kuma na ga su talakawa ne, bai kamata a ce ka haɗa wani abu da su ba.
Wallahi kin ban dariya. Wa ya gaya miki mu jinin gwamnati ba mu da ƴan uwa talakawa? Muna da dangi da yawa. An ka ce za ka ɗauki kuɗi ka dinga ba kowa, za ka shiga hakkin talakawa. Kowa akwai matsayin da Allah ya ajiye shi, muna taimako daidai gwargwado, kowa muna taimaka masa. Ko za mu ce dole sai kowa ya kuɗi irin mu?
Haka ne, yanzu na fahimta, amma don Allah ka yi haƙuri.
Da Allah dakata, ba ni za ki ba haƙuri ba. Inda kuka je kuka cin mutunci wancan gidan su za ku je ku ba haƙuri, ba ni ba. Za ki iya tafiya.
Insha Allahu zan yi hakan, zan aikata duk abin da ka ce.
A'a. Ya kuka yi da shi?
Anya binciken da kai akan gayan nan gaskiya ne?
Kamar ya binciken da na yi akan sa ba gaskiya ba ne. Kin ga gayan nan fa sananne ne a ko ina an san shi. Kuma sunansa Ɗahiru. Kuma wannan gidan da kika ga na je na kai mu gidan mun shiga. Nan ne gidansu. Wannan katuwar matar ita ce babarsa.
Ya ce min ba gidansu ba ne, gidan 'yan uwansa ne.
To, kin san rayuwa komai yana iya canjawa. Ba mamaki ba gidan nasu ba ne ba. Na yan uwan nasu ne, amma fa a sanin da na yi wannan fa gidan fa gidansu ne.
Yanzu dai na same shi na bashi haƙuri. Ya ce idan ina so kuma ya wuce sai na je wannan gidan na ba su haƙuri.
Sai an ba su haƙuri.
Sosai.
A to ai da ni aka yi laifin. Da ni ya kamata a koma a je a lallashe su. Ai da asara gwara gidajenci.
Yanzu dai abin da ya kamata, tashi za mu yi mu ɗan je store mu yi musu siyayya.
Siyayya kuma?
Kai yanzu ka rasa ma me za ka yi oda, wai sai wai shayi ne fa kawai. Kana da son kuɗi, ka ci kuɗin ka tun a duniya.
Didi, lafiya na ga wacce yarinya ta zo gurin ka kun yi magana?
Kar Allah ka rabu da ita, irin yaran nan ne da muke wa aiki ɗaya, daga baya aiki ya buɗe ta zo tana gaggaya min wasu maganganun banza. Shine saboda ta rena mutane hankali, wai ta gan mu da mota gaba ɗaya ta bi ta rikice. Ta zo wai tana ban haƙuri.
Oh! Malam sutura da mota sai ne a rayuwa.
Dauda kenan. So nawa ina gaya maka malam, kar ka yadda sutura ta yanke ma da 'yan motar da kake hawa. Billahi lazi a cikin waɗannan abubuwan da na lissafa maka, in ka sake ka rasa abu ɗaya, mutumi na haba. Sai ka yi da na sani wallahi.
Shi yasa fa kai DG, Nake kukuta fa dan in gaya ma dan samu shadda ta, ka gane, na matse. Allah yasa in na shiga lungu za ga yadda mutane suke girmama ni. Allah ake bani girma. Kai, sutura fa ta yi fa.
Dauda. Ya naga kai oda kuma babu ni?
To ka ce in yau da kai ne? Abin da na so ka yi, sai in kana da buƙata sai ka bani ATM ɗinka, ka gaya min lambar, sai in je in yi ma. Ai wani abu ban Yi mana.
Baka ATM ɗina? Kana nufin ban da hankali? Kai tun da kake ka taɓa tunanin ni gara ne ko ni mage ne? Ni in ɗauki ATM ɗina in baka? Ina da labari Dauda, tun kafin mu haɗu da kai, 'yan unguwarku akwai lakabin sunan da suka yi maka. Suna ce ma Dauda cuta. Ni in ɗauka ka cuce ni? Wallahi ban yarda da kai ba, Dauda.
Haba Diji, ni ina ganin wai ana tare ba matsala tsakanina da kai ko?
Dauda kenan. Billahi lazi ko mafarki ne na ɗau ATM na baka, wallahi ina farka sai na duba balance. Ai in ATM ɗin ne, ai in oda ce ƙara in je in yo da kaina. Ha, Dauda ƙani shedan kenan.
Lahir kanin shedan ba ka yadda.
Haba, ya zan yadda da kai? Banda hankali
Lahir kanin shedan. Lahir kanin shedan. Haka uwa gaske. Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar.
Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu, muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu. Ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace. Illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne, maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman Bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Mamman! Mamman! Wasila! Yau za a yi ta ta ƙare ni da ku a cikin gidan nan, wallahi ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa wallahi ba za ta yi ba. Kuna ina? Mamman! Wasila, ba kwa ji na? Kuna ina? Eh?
Antawa, me ya faru sai kira nake?
Ba ni wayata.
Waye ki kuma?
Ka bani wayata, ba na son wani pretending, kawai ka ban wayata.
Wace waya kuma?
Ba ni wayata kawai. Wallahi ba ku isa a gidan nan ba, yau sai an fito min da wayata a cikin gidan nan. Wallahi ba ku isa ba, ina Wasila? Ku bani wayata, wallahi ba za ta yiwu ba.
Ni fa ban ɗaukan miki waya ba fa.
To aljanu ne za su shigo su ɗau wayan, ko iska ce, ko da kafar ta za ta fita daga gidan nan wayan nan? Wai sai ka ce baka ɗau waya ba, to waye ɗauka? Ina ita Wasilan?
To uwar jaraba.
To ni na waya ki a gona Antawa.
A to uwar jaraba. Wayar da kika bata a bakin gado? Shine yanzu kika zo kika zare shi akan ya baki waya? Kin tabbata shi ya ɗauka? Baki bincike ba kawai ki zo ki ɗora masa sata kuma bayan kin san ba halin shi ba ne?
Kaga Mamman, da Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi na ɗauka ba ta nan wayan nan, wallahi tallahi.
Amma da aikin san ni ba ɓarawo ba ne.
To ai na ɗauka akasi aka samu, don Allah ka yi haƙuri. Da Allah ka yafe mu, da Allah ka yi haƙuri. Kaji? Kaji, don Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
Sannu. Malam, barka dai.
Waye abokin naka? Kai dakata ma na gane ka mai fuskan munafukai. Wai ba ku ne ka taɓa zuwa gidan nan ku ci mutuncin mu ba kwanakin baya? To wallahi yau ka ce za ku zo ku maimaita mana abin da kuka mana kwanaki. Dukan tsiya za mu muku.
Kai ka ringa sa zuciyarka ruwan sanyi, kai haƙuri. Ai matsala aka samu wancan lokacin ma wani gida aka kwatanta mana muka zo nan. Ba mu san haka abin yake ba. Kai haƙuri mana.
Aha ba.
Haba mutumina.
Dama dai munafurci ka zo yi.
Haba, kana da matsala in ai haƙuri dan girman Allah.
To me ke tafa da ku?
Ai haƙuri. Ai yanzu ni da ke an zama ɗaya. Uwarka uwata ce.
Allah ya kiyaye, can ka je ka nemi uwarka. Baban ba babarka bace.
To ai uwata Balarabiya ce. Baba, inda dan Allah ki haƙuri kin ki yafe mana.
Shikenan ba matsala. Na yafe muku.
Yawa, ta yafe mana.
Kaga dakata, dakata, ina da labarin ku. Dukkan ku ina da labarin ku. Ina da labarin cin mutuncin da kuka zo gidan nan kuka yi wa ƴan uwana da iyayena. Wallahi Allah ya taimako ku bana na. Da sai na yi muku wankin babban bargo a gidan nan.
Ki haƙuri, ai mun ba da haƙuri. Na san ba kenan aka yi, amma mun ba da haƙuri, ai ki haƙuri. Ko? Allah ya huci zuciyarku. Kai haƙuri abokina.
Kin ga, ki ƙyale su. Ba wani ba ne ya ja mana wannan masifar banda Ɗahiru.
Shi ya je ya tattago mana su suka zo suka yi wannan cin zarafin da ya musu daɗi kuma yanzu suka kuma dawowa.
Kun ga, ni fa ba na son wani dogon zance. Kun gane? Ku faɗi kawai me ke tafa da ku a yi a wuce wajen. Ba za ku zo ku yi ta karanto mana wani.
Yau ba su.
A'a, yaushe zan karɓi bom? Bom da kika kawo min ko? Ai ban san me kika riko ba, kawai za ki kawo mana bom gida?
Bom kuma ana zaune lafiya kalau.
Ai mama, yanzu mun fahimci junanmu da shi. A wancan lokacin ma bamu fahimci juna ne da shi ba, shi yasa. Amma dan Allah ki yi haƙuri.
Haba. Ya haƙuri, alkhairi ne. Ba su.
Mun gode.
To madalla. Abokina, salamu alaikum.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Salamu alaikum aboki. Shi wannan bai haƙura ba.
Ba komi, ku je, na gode, Allah saka.
Kun ga, ni fa a matse nake, na tafi ban.
Duk ku jahi an jima.
Ka bi ni a hankali wallahi ko na sara ka da ita gatari na billahi lazi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, sako ki da sauri. Ya haƙuri.
Ban san me yasa har yanzu Rukayya take son wannan gayan ba.
Kin san an ce so hana ganin laifi ko?
Gaskiya a matsayinki na wacce kike kusanci da ita, ya kamata ki bata shawara, ta san abin da take ciki.
Allah sarki, idan shawara ne na daɗe ina bata. Kin san amma bai zama lallai mutum sai ya ɗauka ba. Ina bata shawara bata ɗauka ne wallahi. Amma ni a yanda nake a mace, bana taɓa tunanin akwai wanda zai so yana wulaƙanta ni kamar yanda yake mata kuma in ci gaba da rayuwa da shi. Na bar shi har abada kowa ni ban ga abin da take so to a jikin shi ba.
Gaskiya ne abin da kika faɗa, amma dai gaskiya ya kamata dai ki zauna da ita gaskiya ki bata shawara. Amma ina son tambaye ki. Tun sanda muka rabu da kayan nan ko ya sake neman ki?
A'a, bai sake nema na ba, kuma ita ma ina da tabbacin bai sake neman ta ba, amma ni yanzu bari in neme shi.
A'a, kar ki kira shi, zai neme ki. In ma bai neme ki yanzu ba, zai neme ki daga baya.
Shikenan, ke ma kin ce wani abu.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Allah ya sa ita ma ta gane.
Hamra, kar ki sake ki kira shi yau. Na tabbatar idan ya ta kiran ki bai same ki ba, zai zo har cikin gidan nan ya neme ki. Daga ƙarshe, kai kuma Kamalu sai ka fara naka aikin.
Ni me zan yi?
Na tabbatar zai zo gidan, sannan kai zai fara samu a ƙofar gidan. Sai ka faɗa mai cewar Hamra ba ta da lafiya, sannan baka san asibitin da aka kai ta ba. Sannan kuma baka san me yake damunta ba, daga nan zai fara fafutukan neman asibitin da kansa. Na san ba zai taɓa samu ba, zai ta kiranta a waya har sai ya yi kwana 2 yana kira sannan za a ɗauka wayansa.
Ok.
Likita, kai ne za ka ɗaga masa kiransa. Daga nan ka faɗa mai ciwar waye shi, idan ya faɗa maka sai ka ce kai ne likitan da kake kula da Hamra. Sannan guba ta sha, baka da yaƙinin za ta rayu ko ba za ta rayu ba. Daga nan kuma sai ka ci gaba da abin da na ce maka.
Ok. Yanzu ina za mu samu asibitin da za mu yi wayannan abubuwan ba tare da an samu matsala ba?
Baka da matsala akan wannan likita, saboda ina da abokanai likitoci, amma ban sa su a cikin kes ɗin ba, ba na son kowa ya fahimci abin da yake faruwa.
Ok, na gane. Thank you.
Yawwa, sannan likita zai nemi ya ga Hamra da gaggawa. Kar ka sake ka bashi dama, sai bayan kwana 2. Hamra, guba kika sha. Sakamakon mahaifinki an yi kidnapping ɗinsa, ya shiga ƙauyenku, garin dawowarsa aka ɗauke shi. An nemi naira miliyan 10, ku kuma ba ku da miliyan 10. Kuma ke kin tabbatar mahaifin naki kashe shi za a yi, saboda baki da hanyar da za ki samu. Ke kuma kin san baki san ina za ki samu kuɗin ba, shine kika yanke shawaran za ki kashe kanki domin kin tabbatar mahaifinki shi ma kashe shi za a yi. Hamra, wannan shine labarinki. Ba na son a samu matsala ko ya take.
Tom shikenan, ba matsala ta ɓangare na. Amma ki a ganin ki ta yaya za a yi ɗan gwamna ya samu miliyan 10?
Wallahi ban sani ba Hamrat, amma na tabbatar da hanyar da zai bi isa mota zai samu ko da kuwa ita kaɗai ce a gare shi don ya faranta miki saboda na tabbatar da cewa yana son ki.
Tom shikenan, ba matsala.
Hamra, na tabbatar gayan nan yana son ki. Ki tabbatar da kin riƙe mana shi da kyau.
Wallahi ba na so a samu matsala akan aikin nan.
Tom shikenan, ba matsala ta ɓangare na, insha Allah. Allah ya ba mu nasara.
Ni ban jikin ci ga abin da zan yi ba.
A'a, Bilkisu ake kike da abin yi mana. Aiki addu'a zaki taya mu da shi. Akan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dora mu akan dan gwamna, mu ci nasara akan sa, wanda ko nan da wata ɗaya rigar da zai sa so nake ta gagare shi.
Hauwa. Hauwa? Kina ta shara ne? To zan je nan makota zan yi barkar haihuwa. Dan Allah duk abin da ya kamata ki yi, ki kar ki jira ni, kin ji? Eh, sai na dawo. Yawwa. Madalla. Yawwa.
DG. Salamu alaikum. DG. Wa alaikum ya akai. DG. Sorry.
To mai ba za ka kira shi a waya ba sai ka zo cikin gida gatse gatse kana yana nan kuwa?
Da ina da lambar saban da abin kike zakewa, ai da na je da na kirawo shi.
To ba sai ka je can inda kuka saba haɗuwa ka neme shi ba, ka shigo mana cikin gida gangangar da kai? Baka san da mata a cikin gidan ba?
To ai na je inda za mu haɗu ne ba mu haɗu da shi ba, shi yasa na zo gidan, na zo nan wannan inda yake dan maleji nake nema.
To ga shi a bayana sai ka zo ka ɗauke shi.
Ɗauko min shi.
Kai me yasa sha-sha-sha ne baka da hankali? Kai da Allah gafara can.
Ga zo ki wuce, ga hanya. Hawa, wayya ke masifaffiya ce? Ya ina magana kina wani zakalkalewa kina wani sama ne? Ni ma faɗan tashar nan ne fa in gaya miki fa.
Gaskiya ne, ga zahiri na ga alama ai.
Tsohuwa ta ga ɗan kaciya ta ce ga zahiri. Ƙwarai kuwa.
Eh, lallai lallai ka ras sawa cas da kai.
Ni kike gaya sawa?
Yes.
Ni kike buga sawa?
An gaya maka ɗin.
La ilaha illa huwa, ba da ban kawo muku barnar turmin nan ba, in ba yana jira miki shi aka ba, na rantse duk mace da ta gaya sawa wallahi sai na buga mata turmi aka.
Gaskiya ne kan samun waje. To sai ka ɗauka ka daka min shi. Kaga yau yanda ake tashanci ruwan tasha. Kai ni walla ko ɗan tasha ba zai nuna min tashanci ba, ya dai fi ni, ya dai nuna min, ya fi ni ɗaukan kaya.
Ke da ɗan guri aka baki kika raba, ke da kike kame kame. Billahi allazi la ilaha illa huwa kulu. Na rantse da Allah in baki wasa ba sai mun ɗauke ki mun kai ki gidan mijinki wallahi.
Gaskiya ne, ni da gidan uban nawa za a zo a fi ni rawa. To wallahi ni da kai zan ga mai fidda wani a cikin gidan nan. Gidan ubana ne, ina da gado a ciki. Sai in gani. Lalla gafara can. Yu da ya ne daga kai haƙƙi ɗin yu da ya ne. Dama za mu ce ta tadda mu je mu.
Wa?
Dama da kai da shi ɗin duk yu da ya ne. Marasa aikin yi ba abin da kuke da shi banda iya shege iri-iri kun iya shi.
Dan ta samu ma wai ina kula ta a ikon Allah. Ni wallahi ba san yadda aka yi ta sa riga irin ta ba, na rantse da Allah. Da na san za ta sa irin wannan riga in na sa ta kada kai gani take ba uwa dan na sa rigar nan hawan jini take a ranta wai.
To da Allah ka cire ta ka kona ta in ka fita.
To ka lafiya.
Takawa ka lafiya.
Taka da ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya.
Ƙara ma lafiya, zaman ka lafiya.
Allah
Gaskiya maji daɗi ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nemi Alhaji Abba mai kayan doki don biyan bukatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna bada maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna bada sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Kai gani take fa uwa dan na sa rigar nan hawan jini take a ranta wai.
To da Allah ka cire ta ka kona ta in ka fita.
Kai jimana, kai jimana.
Bakan ku dai.
Barka ne. A nan gidan kake ne?
A'a, wallahi bako ne, ni mata ce ta kawo ni.
A ka san Ɗahir Garba kuwa?
Ɗahir Garba? Wallahi ban taɓa jin wannan sunan ba ma. Ni ma bako ne, jiya na zo garin nan.
Me yasa ba ga mara gaskiya ba?
Ah, ranka daɗe, to ai ya gaskiya da zan faɗa kenan. In na ce zan faɗi magana kuma bayan wannan, to wallahi dan ƙarya zan muku.
Shikenan.
To na gode.
Yanzu ya kake ganin za a yi?
Mu kira oga mu sanar da shi.
Ki to bari mu kira shi. Yallaɓai, gashi mun zo gidan kuma ba mu same shi ba wallahi. Ok sir. Shikenan. To yallaɓai. Ya ce mu je ofis mu same shi.
Jakar uban nan kai ya sa tashin hankali.
You have dialed a number that is not available from your calling area.
Dauda kuma?
Hello?
Hello Dauda, ya ake ciki?
Mara mutunci, ya aka yi Ɗahir, kana ina ne?
Kaga Dauda, yau ni kaɗai zan je cilin ɗina. Ka je ka samu babe ɗinka ku samu ku fita. Kawai ka je ka yi harkar ka yau.
To bari ka ji ga gaya ma Ɗahiru, akwai matsala. Duk inda kake ka samu guri ka ɓuya. A cikin aikinmu akwai wanda ya buɗe.
Kamar yaya kenan? Kana nufin wani aiki a cikin ayyukan namu ya buɗe kenan?
Yanzu na zo gidanku neman ka. Jami'an tsaro na ga sun zo suna neman ka.
Amma kai ya aka ka sani suka zo nema?
Na fito suka tare ni, suka tambayan wai na san ka? Na ce to ni ban san ka ba. Dan a lokacin da na nuna na san ka, to billahi lazi ciki da ni za su. Kuma wallahi daga ganin wa'annan ma'aikatan da kake gani, billahi lazi daga babban guri aka turo su. Wallahi.
Kaga ba matsala Dauda. Ina tunanin yarinyar ne da muka karɓi kuɗi a hannun Talari. Ina ji har yanzu ita ce bata haƙura ba take bibiyar mu.
To abin da nake so da kai, ka ƙoƙari ka ɗau kuɗin ta ka bata. Wallahi tallahi ka ji na gaya ma. Kai ga ka Allah ya ma zati, ga ka da cika, ga girman kai, ga ka abin nan, amma kai uwa kana da basira a haka. Ba ka da basira. Ka ɗau kuɗin ta ka bata, kar ka je ka jefa mu a masifa. Dan ni aka kama ka wallahi ba za ka ganni ba.
Kaga ba matsala, kawai ka ji zan ji da lamarin.
Eh, oh, eh, ka ji na gaya ma dai ko? To ka nemi kuɗin ta ka bata wallahi. Wannan sauri ne ma in ba, eh to, eh bari in bar gurin ni ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Da Allah tambaya nake.
Yawa.
Na zo gidan nan na tara a kulle, ina ta nokin shiru, na ji ba a yi magana ba.
Ai masu gidan ba sa nan saboda 'yar gidan ba ta da lafiya. Na ga an ɗauke ta an kai ta asibiti.
Subhanallahi, amma a cikin yaran gidan wace daga ciki?
Ai babu wata mace a gidan nan, kwalli ɗaya ce, Amra. To ita aka kai asibiti.
To amma wanne asibiti aka kai ta?
A'a, ban san asibitin da aka yi ta ba gaskiya.
To dan Allah za in iya samun numban ka, in ya so in na zo duk yanda ake ciki sai in baka numba na, sai ka kira ni kai mun bayani.
Waya? Ina mu ina riƙe waya. Mu ƴan loko ne, ba abin da ya shafe mu da waya. Kaga in dai kana nema na kace Kamalu, ni kaɗai ne mai wanki da guga.
Kamalu mai wanki da guga.
Ƙwarai.
To insha Allah zan sake neman ka, in ya so sai kai mun ƙarin bayani.
An gama.
Shikenan, nagode Malam Kamalu.
To ba matsala.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ranka ya daɗe?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sunana Hajiya Laila.
Sunan ki Hajiya Laila. To amma me yasa zan san ki?
Ba haka ba ne. Na zo ne ka taimake ni.
Okay, Hajiya Laila. But amma da Allah excuse me. Idan kin zo in taimake ki ne, to ki koma gurin manajojina. Ni zan taimaka miki amma sai kin koma gurin su. Bukata ko ta kuɗi ko ta wani abu. Amma ba za ki iya zuwa direct guri na ki zo ki ce wai I don't do that gaskiya.
Ba haka ba ne. Na ganka da wani wanda ni ban san shi ba, kai ka san shi, kuma na ɗauki maƙudan kuɗaɗe na na bashi.
Kin ɗauki kuɗaɗe maƙudai kin bashi. Shi ɗin waye ne?
You under arrest.
Kamar ya kun ne?
You under arrest.
Kamar ya kun kama ni, mene kuma ni kuma?
In ka je can kai bayani.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka Bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi da ma duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Zahardin Yahaya, shugaban cibiyar Afuwa wa Shifa Islamic Medicine Center. Da wannan damar nake tallata muku ingantattun magungunanmu. Ina masu fama da ciwon sanyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan cuta sababin ta sanyi ne. Sanyi guda ne amma matsalolinsa na da yawa. Akwai sanyin ƙashi, akwai sanyin jiki, akwai sanyin mara da kuma sanyi mai sa fitar farin ruwa. Sanyi na haifar da ƙanƙancewar al'aura, saurin inzali da kuma ɗaukewar sha'awa. Ina masu fama da matsalar istimna'i. Matsalar istimna'i na haifar da rauni gurin gamsar da iyali da kuma saurin inzali. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna kuma in an sha za a warke da izinin Allah. Ina iyayenmu mata masu fama da matsalar sihiri, sammu ko kuma jinnu. A wannan cibiya tamu muna maganin wannan matsala da yardar Ubangiji. Ina mata masu fama da matsalar aure, rashin aure, lalacewa aure ko kuma lalacewar lamari. A wannan cibiya tamu muna maganin wannan matsala da yardar Ubangiji da kuma sauran cututtuka da lokaci ba zai ba mu dama mu bayyana muku shi ba. Ga masu neman mu, za ku same mu a ofisinmu da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Ga masu buƙatar magana da dakta kuma kai tsaye za ku same mu a lambar WhatsApp ɗinmu.
Mama, wai dan Allah yanzu da gaske barin gidan nan za mu yi?
Yanzu kuwa haɗa kayan da nake yi kenan.
Amma wani irin tafiya ne haka da gaggawa?
Wai dan Allah taya wannan lamarin ya faru?
Ina cikin zaman zamana wani babban al'amari ya shigo min cikin rayuwata.
Bahaushe ya yi wa kyakkyawar mace inkiya allura cikin ruwa. Tabbas wannan haka yake.
Yarinyar nan dole sai an mata da shan koda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, yanzu an samu koda da za a sa mata?
Mufida a cikin shirin Zafin Hannu, budurwa mai kama da darajar gwal wadda zafafan samari ke tururuwan neman damar mallakar soyayyarta. Amma alamomi sun nuna sai saurayi mamallakin zafin hannu.
Kamfanin Adnan Adi shi ke gabatar muku da wannan zazzafan shiri mai suna Zafin Hannu.
Kake damu, bara a rasa yadda za a yi ba insha Allah.
Zan iya bada komai da na mallaka a duniya akan gana samu soyayyarta.
Sun yi min dariya mana ake kyawata.
Ko ina su mafi da suka koma ne, me yake faruwa ne?
A ƙarshe an nemi mafi da an rasa, sun bazama, sun tirza, sun ja da marar yaƙi. Kowa da shirin Zafin Hannu.
Inda suka fito.
Ga gidan nan.
Na?
Eh. Gidan matan aure ne fa.
Zafin Hannu. Shiri mai dogon zango daga kamfanin Adnan Adi Production.
Ta Allah ko ka taɓa ganin wannan fuskar?
Eh, tabbas na san ta.
Mafida, a cikin duk samarinki ki fito mana da guda ɗaya ƙwarara.
Wallahi mama, da dai Adamun nan ne, babu ruwan shi, shi ba ruwan shi da kowa mama, yana da kirki wallahi. Ina son ka Zaiduna.
Kar ki manta fa ni namiji ne. Mata nawa aka ce in yi?
Zaidu.
Wanda ya shirya, ya rubuta, ya kuma ba da umarnin wannan shirin shine Usman Afala Sai Haƙuri.
Ya Adamu, wai ko dai ka daina santa ne yanzu?
Sai ba kenan. Ai har abada ba zan daina santa ba. Kuma yanzu ne zan ƙara tabbatar miki da cewa ba zan daina santa ba.
To amma kuma kin san halin mahaifinki ko? Duk wanda ya zaɓo ya baki biki isa ki jayayya da shi ba ko?
Kar ki damu. Ni ne mijinta.
Yaro ka fidda ni cikin wani halin da ban taɓa sanin zan fita ba.
Ina so ne ka bani dama a auren Mafida.
Yaran nan ne ɗan albarka.
Aliyu.
Ka ji masu ba da jini don soyayya.
Jini da jini shi ya fi cancanta.
Za a cire ƙodan shi a bashi abin shi tunda yake abin haka ne.
Duk gidan da ba uba ba bango.
Duk wani gini asalinsa foundation ne, sannan duk wani uba takamarsa uwa ce.
Ai tunanina na kau da maza, ashe suna nan suna bibiyan sawuna.
Wato ofisa, ku yi aikin ku.
Ofisa ku dakata.
Za ku samu wannan shirin ne duk ranar kowace Juma'a ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna T-Zazzau TV. Kar ku manta sunan shirin Zafin Hannu daga Usman Afala Sai Haƙuri. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08039904456 ko 07035349114.
Da ne za ka iya cewa yara ƙanana ko talakawa cewa ga sunan da kake so, amma ban da yanzu. Yanzu sunan da aka ga dama shi za a iya kiran ka da shi.
Ƙarya kake, na fi ƙarfinka, na gaba da kai ma na fi ƙarfinsa wallahi. Idan ka ƙara kiran sunana, na rantse da Allah zan yanke ka da mari in nuna maka iyakarka.
Sina, ki ja mutuncinki, ki tattara mutuncinki. Idan ba haka ba, idan kika ci gaba da taɓa mahaifiyata, zan tattara ɗan guntun mutuncinki da ya saura in yi watsi da shi.
Duk wani ƙulle-ƙulle da za ka yi da wani makirce-makirce na bokayenka, ka je kai duk abin da za ka yi, babu abin da zai faru da ni face abin da Allah ya ƙaddara a Allah ƙaddararsa shi zai same.
Zan ban maka gidanka yau. Zan tafi inda za a dinga daraja na ana mutunta ni inda aka san daraja.
Yarinya tana buƙatar ta fita ta je ta ɗan miƙe ƙafa, amma kuma ki takura mata ki hana ta. Ya kike haka?
Kin ga idan baki fita sun gata ba a gidan nan kafin tafi sai na kashe ki.
A'a Alhaji. Kar ka kuskura kai magana. Na dai gaya maka.
Ba zan matsa ba. Zan ka harbe mu duka ba. Ka ce ni mugu kawai a zalimi.
Sannu ubana.
Ani na fi ubanki. Sunana Sarki.
A can dai za su iya kiranka da sarki, amma ba dai a nan gidan ba.
Dora hannunka na. Dora hannunka! Sun ce ka rufe idonka! Maza je ka gida ka samu jana'idar yar.
Wace irin magana kike? Ya ta rasu? In zo gida nan ki tambaye ni wai me ya kawo ni?
Sai yanzu ka san da zaman 'yar taka bayan ka kashe ta?
Kuma mun zama miki bahun kaya ko ka cika ba ka danna ba.
Iya ramu da ta tona na mugunta, iya yanda ta tona shi ya wuce tsawonta, iya shekarun da za ta yi a cikin sai yana wahalar da ita.
Wallahi na ci alwashin Allah sai na kashe ta.
To menene dan na wulaƙanta ka a wani? Dama fa can a wulakancan na same ka. Ko dan kana tunanin yanzu har ka yi tsayin da za mu yi ka faɗa shi yasa kake son kai jayayya da ni.
Ba a wulakance ka same ni ba. Ka dai same ni ne a awwal mara godiyar Allah, mara haƙuri, wanda ya so ya yi miƙa fiye da tsayin hannunsa.
Wallahi Awwal sai na shafe tarihinka a doron duniya. Na gaya maka. Kuma duk abin da ka sani zan yi mai gayya ko menene.
Ka tafi gida. Idan ka je gida duk wacce ka fara haɗuwa da ita a cikin matarinka, aurenku ya ƙare.
Na gode Allah wanda yake iyawa kowa, ya bani budurwa mai kima farasan kowa, tana yin komai da ni ne.
Lokaci mai tsawo Malam Amadu.
Zabu lafiya?
Dole mu ja baya kar a mam kallon duka ɗaya muke.
Kuma kuka tsaya kuke mata wani ɓoye-ɓoye, waye bai san ta yi cikin shege ba?
Kin ga Indo, yaudaran kanki kike barin gaya miki.
Kar ki kuskure ki ƙara furta min wayannan kalaman idan ba sai ke ne miki mugun duka a gurin nan wallahi.
Me kake yi a nan baka ganin dare yayi?
Ke dawa an gaya miki zan iya haɗa gado da ke ne? In gaya miki cewa kar ki sake ki yadda ya wannan auren ba?
Ko mutuwa zan yi na gwammace haka.
Kai gidana sai ya gwammace miki gara kabarin kafiri da gidana.
To kai Amadu me yake damun ka ne?
Idan ka ya rufe ne?
Baka ji abin da nake faɗa ma ba?
Wallahi ba zan ji wannan kunya ba sai dai kai ka ji.
Babu wacce ta dace da kai ga baki ɗaya sama da ƙanwata.
Ba ka gajiya da kallo na.
Ba zan taɓa gajiyawa ba.
Har kullum idan ina tare da kai, jina nake kamar sarauniya mai mulki.
Ko damuwa ba ta sake kawance da ke matuƙa ina da da numfashi a duniyar nan.
Babban burina shine in ganki a gefe na.
Da akwai ɗan rainin hankali ma irin ka da aka je aka masa sabuwar amarya a ƙauye ya gudu ya bata.
Ina alfarin zaka gaje ni, ashe ba zaka gaje ni ba kenan.
Ba ka da wani aiki sai neman mata sai janyo magana.
Duk ke zuwa kina ta da wannan hayaniya.
Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban kula ba.
Na tabbatar ke zaki fara bada labarin waye ne Ahmadu.
Shege Ahmadu.
Zan iya jure duk dukan da zaka min da wulakanci, amma kada ka tafi ka bani.
Kina nufin sai da kika ga masa wannan abin da ya faru?
Ina tunanin mun zama ɗaya ne.
Kin zalunce ni.
Yaushe kika fara kaiwa wannan dare a waje Indo?
Ban taɓa ɗaukan damuwa ko takaici akan Ahmadu ba.
Na san akwai tashin hankali a tattare da kai, amma hakan ya fiye min kauce magana iyayena.
Ai ba san ka take ba.
Shi yasa na bijire. Ba dole ka tafi a kanka ba.
Abin da na zo in gaya maka, ina da ciki.